Idan yana tashi ya sallar farilla a cikin jam'i, babu laifi, babu laifi azuminsa, ba abin da ya shafi azuminsa dan ya yini yana bacci, sai dai kuma zai yi hasara mai yawa. Don haka shi mai azumi so ake yi ya cika lokutansa ɗin nan da yawan ibada, yawan karatun Alqur'ani, yawaita zikiri, yawaita istigfari, yawaita salati, kaiwa wato ziyara, sadar da zumunci da dai sauransu. Ayyuka na alkhairi ya cika yininsa da su. Kar ya ainihin wato ɓata lokacinsa ko kuma ya cinye lokacinsa yana bacci. In mutum ya yawaita bacci to zai yi hasara. Kamar yadda ake faɗa cewa man akala kathiran wa shariba kathiran nama kathiran wa khasira kathiran. Duk mutumin da ya ci da yawa ya sha da yawa to zai yi bacci da yawa. To in mutum yana bacci da yawa kuma zai yi hasara da yawa, domin lokacinsa zai ke wucewa ba tare da ya ainihin wato amfana ba. Don haka abin da ya fi dacewa ga mai azumi shine, musamman watan Ramadan wata ne da wato ake son mutum ya dage ya yi abin da Allah zai gafarta masa. Mutum ya dage ya ga ya yi tanadi wa kansa na ainihin wato da zai yi farin ciki da shi a ranar alkiyama. Da haka kar mutum ya bari lokutan nan masu albarka masu alfarma su wuce mutum yana ainihin wato ɓata lokacinsa da bacci ko da wasu abubuwa waɗanda ba za su amfane shi ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.